Tun da aka fito, tun da muka fara neman zaɓe, muka fahimci cewa tsaron nan in ba shi ba abin da za mu iya. Wannan shine dalilin da ya sa muka ga kuma cewa shi tsaron ba ka iya kawo ƙarshen shi sai kai amfani da mutanen da abin ya dama. Domin kishin abin yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo nasarar shi, sannan kuma ba da shugabancin da ya kamata a yi.
In dai za mu yi abubuwa tsakani da Allah kan maganar tsaro, to sai an fitar da maganar siyasa. Abu ne wanda ya addabi kowa. Kamar yadda kullum nake magana cewa in bala'in nan ya taso, bai fa san ko kai ɗan PDP ne ba, ko ɗan APC, ko ma wanda baya siyasa. Saboda haka ba maganar siyasa ba, magana ce ta tsakani da Allah, magana ce ta gaskiya, kuma dole mu gaya ma kanmu gaskiya kamar yadda aka fara tattaunawa a wannan wuri a yau.
Abin da ake nufi da cewa kada mu yi siyasa shine kada mutum ya ɗauki hannunsa ya ɓata al'umman da suka ba shi dama ya jagoranci. Mu gaya wa kanmu gaskiya, mu ma gwamnoni muna da laifi, ba ma sa idanu, ba ma zauna a jihohinmu, kuma kamata yi mu amfani da kuɗi kaɗan mu yi aiki da yawa. Gashi muna yi yanzu. Saboda haka lokaci ne da aka ce ranar wanka ba a ɓoye cibi. Mu gaya wa kanmu gaskiya, jagoranci wato babban nauyi ne, ba wai lokacin jin daɗi ba ne, ba wai kawai a lokaci ne da za a yi nishaɗi ko a taimaki 'yan uwa ko kayukanmu ba.
Babban abin da muke gani a wannan wuri shine taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa da na arewa, wanda ya saka yanzu manoma ba sa noma, masu sana'a ba sa sana'a da ya kamata. Kuma duk wani abu ya samu asali ne saboda babu zaman lafiya. Ina ganin idan a ƙarshen wannan taro muka tsaya tsayin daka aka aiwatar da abin da taron nan ya zartar, to ina ganin Allah da wannan kari za a samu mafita a harkar rage tsaron arewa.
Matsalar tsaro na sha faɗa cewa ba ta mutum ɗaya ba ce. Tun daga matakin ƙananan hukumomi har matakin jiha da na gwamnatin tarayya. Sannan dole waɗanga rukuni guda uku sai sun yi aiki tare, sai an haɗu ga baki ɗaya, sannan ake iya samun duk wata irin dama da ake samu.
Abin da muke roƙo kuma jama'a, kada a gaji. A ci gaba da magana, a ci gaba da taimakon mu, kuma mu samu mu muna son wannan abu ya ƙare. Arewa ta sha wahala. Dukkan mu kowa ya kuma ina jin kowa ya gaji. Dole yanzu mu haɗa kai kuma mu dinga taimakon 'yan tsaro a ko'ina suke. Maganganu zagin su, ɓacin su da ake nan yana sa su ga cewa ba abu ƙaunar su. To kaga kuma mutum ya ji ba ƙaunar, sai ga cewa aikin da yake a banza ne, sai ya ce ba zai yi ba. Amma muna son a tara ko ya ne a yi, in an ga cikin mutanen mu masu aiki wanda ba su yi yadda ya kamata, a gaya ma shugabanni, za mu ɗauki mataki. Wannan mun tabbatar da shi.
Ina fata a ƙarshen wannan taro za mu samu shawarwari wanda za a ba gwamnati yadda za mu samu mafita na wannan matsala da muke ciki. Kuma ina kiran jama'a su sani cewa tsaro fa ba aikin soja ne ko ɗan sanda ko dai masu rigan sarki ba. Kowannenmu, mace da namiji, yaro da babba, yana da taimako da zai iya yi a cikin wannan matsala da muke fama da shi. Don masu kawo mana waɗannan fitina a cikinmu suke, dare da rana muna ganin su.
Kamar da kuka sani, an ƙara wannan taro akwai takardar da za a fitar ta matsayin wannan taron, wadda za mu dibi duka wato bayanan da aka yi, wato recommendation kenan na abin da aka faɗa, sai mu dibi shawarwarin al'umma.